DHL Dandalin Hausa Labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai, ba makon mu sai da zakarwa. DHL, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai, dandalin Hausa labarai. Kamar yadda kuke gani akan thumbnail namu, ko kuma in ce labarin da muke da shi, shine tagomashin da Rarara, wato wannan mawaki mai fikira na jihar Kano, mazaunin Katsina, wadda yake kawo muku waƙoƙi na siyasa na habaici da zambo da iya kuma takun saƙa dangane da yadda siyasa take tafiya a Najeriya ga baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, Rara Rara dai ya fiye yin waƙoƙinsa a jihar Kano da kuma kewaye ta gabaki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, ga bayan an yi gubernatorial election wanda ANPP ta ci zaɓe, wato Abba Gida Gida a jihar Kano, Rara Rara ya fuskanci ƙalubale dangane da irin wasu abubuwa da suka faru da shi, domin akwai mutanen da suka yi gungumi, 'yan ANPP, wato 'yan Kwankwasiya, yadda aka faɗa, yadda kuma majiyar mu DHL Hausa News TV muka bi muka yi bincike muka gano gaskiyar sahihiyar gaskiya. Mutane dai sun yi fakewa da wannan celebration na Abba Gida Gida, an yi wa Rara Rara ɓanna, an ƙona ofishinsa, an ƙona gidansa, an ƙona motoci kamar yadda kuka sani da wasu abubuwa. Akalla dai Rara Rara kuke gani ya tafka asara sosai dangane da wannan abu da ya faru. To amma Rara Rara dai, kamar yadda kuka sani, ya fito ya yi magana a gidan talabijin kuma da gidan rediyo, ya ce baya zargin 'yan Kwankwasiya, baya zargin kuma shi Kwankwaso, baya zargin Abba Gida Gida, wato wanda ya ci zaɓe a ANPP. Yana zargin dai 'yan kamfaninsu na Kannywood, wato kamfanin masana'antar sarrafa fina-finan Hausa. Akwai wasu mutane wanda suke ciki wanda suke jin haushinsa, shi yasa aka haɗa baki aka yi amfani da wannan dama aka yi masa irin wannan asara. To mai sauraro, ka biyo mu ka ji labari. To mai sauraro, bayan asara da Rarara ya tafka, ko kuma bayani da kaji daga bakin Rarara yana magana akan cewa baya zargin kowa sai 'yan kamfanin Kannywood. To albishirinka, ba a nan ba. Rarara dai ya yi gobarar titi, wato kamar yadda ake bamu labari muna ƙanana, gobarar titi. Rarara tagomashi ya samu tagomashi mai kyau daga wannan shahararren vice president na Najeriya wanda ake kira Kashim Shettima, wato wannan Babarbare da yake jihar Kano, wanda shi yake APC, shine vice president na Najeriya. Ya yi ma Rarara kyautar mota kamar yadda kuka gani akan thumbnail namu na farko, da wasu maƙudan kuɗi wanda za mu iya cewa ba mu san adadin kuɗin ba, amma ya kasance kuɗin in dollars. Ya ce wa Rarara ya kwantar da hankalinsa, wannan so mi taɓi ne insha Allahu, tunda shi baka tsine ne ya yi barkwanci. Shi Kashin Shatima ya ce sai ya ba wa Kanawa mamaki insha Allahu. To kaji wani irin tagomashi da Rarara ya samu bayan Rarara ya karɓi wannan mota ya yi. Mai sauraro, afuwan, bashi ya karɓi wannan mota ya tafi da wannan makudan kuɗi in dollars da aka bashi. Shi kansa Rarara wannan dalolin da aka bashi bai tsammani dala ba ne, da ya je ya canja into Nigerian money, abun ya bashi mamaki sosai da sosai. Saboda haka jama'a, ku saurara, akwai waƙar da Rarara zai yi wa Kashim Shettima of Borno, Vice President of Nigeria, Vice President of Nigeria, wato ƙasar mu ta gado. Jama'a, afuwan, kun san cewa a cikin kyautar da ake yi wa mutane, ka san Babarbare bai iya kyauta ba. Idan kana so a yi maka kyauta, ka ruɗe ka rikice, ka samu Babarbare ya yi maka kyauta, wato mutanen Maiduguri, afuwan, wannan an san ku da wannan al'ada. Ko da yake ba wai DHL kaɗai ba ne, mutane in kai bincike zaka iya ganewa, ka san Babarbare bai iya kyauta ba. In yi maka kyauta, ina ji wataƙila sai an kai ka neuropsychiatric. Ha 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 ha. To mai sauraro, domin samun cikakken rahotanni ko in ce labarai dangane da abubuwan da suke faruwa dangane da siyasa a ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya, ya kamata ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ba makon mu sai da zakara shine taken mu. Saboda haka ku biyo mu a wannan channel, ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, shi zai ba mu ƙarfin gwiwa kawo muku sahihan labarai.